Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Wata budurwa ta koka da cewa ya kamata mazan Hausawa su riƙa auren fiye da mata ɗaya. Wata matashiyar budurwa ta gaji da zaman gwaurancci, inda ta je shafin soshiyal midiya don yin magana. Budurwar ta yi kira ga mazan Hausawa a shafinta na Tuwita da suka yi aure fiye da shekaru 5 a kan su duba yiwuwar ƙarin aure. A cewarta, layin matan da ke jira a ɗauke su a matsayin matan aure na biyu ya daɗe da cika. Matashiyar budurwar mai amfani da sunan Matar Alhaji ta yi kira ga mazan Hausawa magidanta a kan su duba yiwuwar yin ƙarin aure, cewa 'yan mata da ke kan layi sun gaji da jira. Matashiyar, wacce ta fito daga yankin arewacin Najeriya, ta yi kiran ne ga mazan Hausawa da suka yi aure fiye da shekaru 5 da suka gabata, tana mai cewa, "Mazan Arewa da suka yi aure tsawon shekaru 5 da 'yan kai, ina ganin lokaci ya yi da za ku fara kallon mu 'yan rukunin B. Mun isa a kwashe mu amma layin ba ya tafiya." Kalaman wannan budurwar ya janyo cece-kuce a shafin nata, inda wasu ke goyon bayanta wasu kuma na ganin ta yi ne kawai domin raha.